Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Jaruma Aisha Tsamiya ta sami yabo a matsayin jarumar da bata taɓa shiga cece-kuce kan abu na zub da mutunci ba. Duk inda ake fata wata jaruma ta je a ɓangaren shahara da tumbatsa a masana'antar Kannywood, jaruma Aisha Tsamiya ta je. Domin ba yadda za a yi a yanzu a lissafa jarumai mata biyar ba a sako ta a ciki ba. Sai dai a cikin jaruman nan mata da ke sharafi, za mu iya cewa tarihi ya nuna ita ce kaɗai bata taɓa shiga wani cece-kuce da ya shafi batu na fidda tsiraici ko kalami mara daɗi, taɓa jikin namiji ko wani abu mai kama da haka da har aka yama ɗiɗi da ita ba. Asali ma Aisha Tsamiya kan sami yabo kan irin shigar da take, wanda a shekarar 2018 ma wani fim da jarumar ta yi na Salma a kamfanin Abnur, har koyi 'yan mata suka dinga yi da salon saka hijabi da tabarau ɗinta mai igiya, wanda haka ma ya matuƙar ƙara mata kwarjini da kamala. Har ila yau ba taɓa jin wata rigima tsakaninta da abokan sana'arta ko shugabanninta a masana'antar ta fito fili ba, wanda wannan ya tabbatar da haƙurinta. Ba wai muna son mu wanke Aisha Tsamiya a cikin sauran matan Kannywood ba ne, a'a, sai dai muna ƙara tunasar da su muhimmancin tsare mutunci, shiga ta kamala, ɓoye laifi in ma ya zama ana yi. Dan an ce duk wanda bai ji kunyar idan mutane ba, ba zai ji kunyar mahaliccinsa ba. Da fatan Allah ya sa sauran jaruman Kannywood wanda ke sharafi da wanda ba sa sharafi, wanda ke ciki da masu shirin shiga, za su yi koyi da wannan jaruma. Kuma ka sani ba sai kai abin Allah wadai za ka yi suna ko ka ɗaukaka ba. Allah ya sa mu dace.